Lale ga wannan wata, watan Maulidi, watan Annabi Muhammadu. Idan baka san wani wata bane, shaharul hadi, watan mai shiryarwa ne, liman hajar rashadi, ga hanyar nan na shirya, shine Annabi Muhammadu. Wa ka'idin, jagora ne Annabi Muhammadu. Anan sai kuma sake ce wa hadi. Wannan hadi din bilha, wancan ko bilha, sun bambanta, amma jinasi ne naƙisi. Ahlan bisharil hadi liman hajar rashadi wa ka'idin wa hadi. Anan wa hadi ma'ana wato mai korawa ila ɗariƙil amsali, zuwa ga hanya mafi misali. Dukkanin halittan Allah mun tashi mun nufi wutan jahannama gadan gadan, ba mu gani ba ma ji, muna jiran sai mun fada. Manzo Allah ya ce na taho kamar ku ne fada wuta, na zo da abu ne ina bankaɗe ku, in banko ku dan kar ku fada wutan jahannama. Shi sa Allah yake cewa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Allah ya ce ai misalin ma ba yafi haka, kun je bakin gaban wutan har ta karye da ku za ku fada, annabi ya ɗauko ku, ya ciro ku, ya dawo da ku. Duk wanda ya shiga aljanna annabi ne ya kai shi. Wannan Allah ne ya faɗa. Akwai taimakon da ya wuce wannan? Shi yasa aka ce mishi annasiri, Annabi Muhammadu. Ahlan bishari sayyidi li ahmarin wa aswadi. Farin ciki da wannan wata na maulidin Annabi Muhammadu. Wata ne li ahmarin, na jajayen mutane, Larabawa da Turawa, wannan watan naku ne. Wa aswadi, wata ne na baibayin mutane baƙaƙe da kowane irin ƙabila. In ji ƙala rawi ya ce mutum biyu ne ko? Ya ce in ma fari in ma baki. Ya ce idan ka ji ana ce wane baki-baki ne ko fari-fari, idan ka ji an ce baki-baki ana an raina ka ne. In an ce fari-fari kuma ana tsoron ka. Ya ce in ka ji an ce wankan tarwaɗa ma tsoron ka ke ji. Kawai baki baki, fari fari. Amma su a wajen Larabawa idan sun ce al'ahmar to ana nufin Turawa, Indiyawa, ko Indiyawa ma balle su shiga ciki ba, Larabawa da Turawa. Amma idan an ce da irin su China, su dai wa'innan baƙaƙen fararen wanda su a cikin kabilan su farare sun fi yawa. Idan an ce aswad, hatta mu irin mu Fulani Fulani, Yarba Yarbawa, irin mu Yarba Yarbawa, irin mu Inyamurai Inyamurai, irin mu bare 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 ko Babura Baburawa, kabilun da kowane irin kabila, Hausawa Hausawa. Aka raka lafiya ka cikin aswad ne, amma gashi kai fari ne. To ku fahimta fa. To duk wani abu in kai ja ne to manzo Allah naka ne, in kai baki ne annabi naka ne, in kai akwai ne annabi naka ne, in babu ne ma annabi naka ne, sallallahu alaihi wasallam. Li ahmarin wa aswadi. Waye wannan? Yace man haza sabaka su'udadi, wanda da Allah ya tara shugabanci sai aka tara alƙaliman shugabancin annabin, sai aka tara mai na annabi ne. Ranar da kowane annabi zai buye yana ce a ina da uzuri, ina da uzuri, to annabi ranar ne zai zo ya nuna muku dukkan shugabanci nasa ne, ba na kowa bane. Ashe kowa in ana maganar shugabanci aro aka bashi. Ranar da shugaban na zaune wallahi ba zai amsa ba. Kai sai mala'ika Jibril ya ce ya Rasulullahi, kayi ceto, kayi ceto, anya zaka bar wa Ubangijinka wanda zai musu azaba ma kuwa? Manzo Allah ce zan ga wasu an kundume su cikin buhu an ɓoye su, mala'ikun wuta suna jan su da gudu suna so kar ma na gani dan su ji, sai da sun saba ma Allah, sun fusata Allah, su kuma mala'iku suna so su ɗanɗana kuɗar su. Manzo Allah ya ce kafin mala'ikun sai sun tafi sai su tarar da ni alhayyu, za su ga manzon Allah yana tsaye a bakin wutan jahannama. Annabi ya tsaya a wajen, sai sun zo annabi ya ce ku buɗe mu gani, sallallahu alaihi wasallam. Haka za a buɗe, annabi ya ce ayya bayin Allah, al'umma na ne, su je aljanna ba tambaya. La ilaha illallah. Kuna tunanin wanda yake da annabi zai yi asara? Wallahi wallahi shine maganan da ake cewa ranan kiyama waliyai su murna suke. Shi waliyin ya zana haka ya ce hai ya Allah kai mu kiyama, fa ya laha min khutba. Ha shi Allah Allah yake aje. Shi yasa za ku ga waliyai, wani waliyin da ya zo ya faɗi gaban annabi ya ce ya Rasulullahi mata sa'a. Annabi an jima an jima kullun kiyama kiyama da Allah wai yaushe ne? Manzo Allah sai ce a Kai yau kake tambayan yaushe ne kiyama? Ma a adatta laha, me ka tanada ma kiyama? Yace ni, annabi ya ce eh, kana ce yaushe kiyama, duk yanda ake faɗin iktarabatis sa'atu wan shakkal kamar. Kai ƙarshe Allah zaka je na gaya mana ranan idan ta zo, Allah yana maganan uwa za ta iya ɗaukan jariri ta jefar da shi bata sani ba. Mace kaga ta yaro na shan nono ta balle shi ta hurgar da shi ta fita da gudu saboda fitinar ranar. Amma ga wani ya zo gaban annabi yana magiya a gaya mai ranar sai da tsaban kwaɗayin ranar, kwaɗayi yake yi. Manzo Allah ya ce me ka tanada? Ana maganan kiyama. Ya ce ni ma adatu laha min kasiri salatin wala siyamin wala sadaqatin. Annabi ni ba wani guzurin da nake da shi, ba yawan sallah ba, ba yawan azumi ba, ba yawan zakka ba, ba yawan sadaka ba. To me kake tunani? Yace ni walakin ni uhibbullaha wa rasulahu, ni ina son Allah kuma na san ina cike da son Annabi Muhammadu. Manzo Allah kalle shi ce almar'u ma'a man ahabba, mutum na tare da wanda yake so. Wannan yasa in ke gaya muku wani abu ɗaya. Shi waliyi, in an ce waliyi ana nufin duk mumini masoyin Allah. Idan ya san Allah ya san manzon Allah, to ƙaunar Allah yake yi. Shi ba wai yana cikin barazana ba ne. Shi yasa manzon Allah ba son mutum kullum ka zo ka ce za ku shiga wuta, ɗan wuta, Allah zai ne muku. Daga alaman kai arifi ne, masanin Allah ne, shine kullum nema kake mutane su je aljanna ba wutan jahannama ba. Amma daga alaman kai ma Allah ba zai ji kanka ba, shine kullum wani dan wuta ne, wani dan wuta ne. To ana fes kafin rana ya faɗi ka shiga wutan jahannama, domin kai maƙiyin Allah ne. Manzo Allah ya ce yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru. Ku nuna mutane Allah a zo kusa da shi. Ba ku dinga nuna mutane Allah wani transformer ba ne wanda in an zo shikenan an tashi bam kayan jini. Ba haka Allah yake ba. Nuna wa mutane rahaman Allah.